A gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzan Allah an yi masa ta'addancin da ba taɓa yi ba a duniya. Kuma wannan ya nuna irin shirin da maƙiya Allah, musamman Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Yazid bin Mu'awiya la'anatullahi alaihi, suka yi ƙoƙari su share karantarwar manzan Allah bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya ƙi sai ya bayyana da hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya nuna mutane wannan shine hakikalin addini. Saboda a duba duk wa'insu mabiya gidan manzan Allah, kai wanda yake ikirarin cewa yana bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a irin wannan ranaku fito mu nuna damuwarmu da juyayinmu da abin da ya samu gidan manzan Allah.
Babansa ne ya yaƙi alwale la yauci ake wada a kabarin
Inda aka cire masa kai, aka kashe sahabbansa, aka kashe ƴaƴansa, aka kashe ƴaƴan ƴan uwansa, aka kuma ja da sauran mata da yara ƙanana daga ainihin Karbala wato Iraki zuwa Sham a ƙasa a cikin ƙishin ruwa.
Ya
Wannan ya nuna ma cewa lallai wayannan mutane ba da wasa suke ba, to an suke a kashe a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa a wannan nahiya a jagoran mu Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda yake yana kira zuwa ga tabbatar da addini ƙarƙashin wato biyayya ga gidan koyi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu wani addini da zai zama addini, haƙiƙanin addini, wanda ba a yi shi ƙarƙashin koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karantarwar gidan manzon Allah, kuma shine karantarwar a Maulana Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su gane cewa wannan ainihin tattaki da nuna juyayi ba na ainihin wato 'yan Shi'a ba ne, na al'ummar musulmi ne gaba ɗaya duniya. Sannan Imam Husaini symbol ne, ramzi ne na faɗa da zalunci. Imam Husaini ramzi ne, wato symbol ne na neman 'yanci ma duniya, wanda yake da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk a wannan kiran suna cikin shi. Asali ba a yanzu a wannan kiran a cikin mabiya wato Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky akwai Kiristoci. Saboda me? Saboda sun lura kiran Imam Husaini kira ne na adala, murya ce ta adala, murya ne na 'yanci, murya ne na faɗa da zalunci. Shi kuma zalunci bai da ƙabila, bai da yare, bai da ɓangaranci. Zalunci duk inda ke zalunci ne, adalci kuma duk inda ke adalci ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa ainihin kafiran duniya da in muna ɗaukar kafiran Najeriya ne, wato azzaluman Najeriya ne, kafiran duniya suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin ganin bayan Malam Zakzaky Hafizahullah. In ba a mance ba, baya da shekara 6 sun afka gidansa, kamin gidansa sun je Husainiya, sun kashe mutane bila adadin. Sannan aka turo sojoji daga Husainiya suka zo gidan a sai Zakzaky Hafizahullah suka yi kisa na ba sani ba sabo, kisa wanda ba a taɓa yi ba, wanda aka zo a maimaita Karbala, ko ma in ce an maimaita. An kashe mutane dubbai, aka kama mutane. Malam Zakzaky shi ma an kashe shi, Allah ne ya tada shi. Da shi da iyalinsa suka ɗauke shi suka tafi da shi a Kaduna, daga Kaduna suka wuce da shi Abuja, wanda 'yan uwa musulmi almajiran Malam Zakzaky suka kai kotu domin neman haƙƙinsu. Kuma alhamdulillah a kotu a ƙarƙashin wato Justice Kolawole ya tabbatar da adalci, ya ce an zalunci Malam Zakzaky, saboda a sake shi ba tare sharaɗi ba, sannan kuma a ba shi gida inda yake so, a ba shi tsaro, a biya shi miliyan 50 shi da matan shi. Amma babu wani abin da aka yi. Da ƙarshe sai muka ji an ɗauko Ainihin wato malam an zo da Kaduna, ana mashi wasu tuhume-tuhume na zalunci. A nan ma alhamdulillah su suka kai kotu. Alhamdulillah, kotu ƙarƙashin Justice Korada nan shi ma ya tabbatar da cewa an zalunci malam, ya sake shi ba tare da sharaɗi ba. Alhamdulillah, malam yana nan da ciwurwurka a jikin shi, kuma akwai buƙatar malam ya je asibiti. Amma wani abu shine, sai gashi an wayi gari wannan hukuma ƙarƙashin a Buhari da El-Rufa'i da sauran kafiran duniya sun hana malam, sun riƙe fasfot ɗin shi. Farko suka ce ya ɓace, da ƙarshe ne ya tabbata ba ya ɓace ba ne, suna so su hana malam fita ne. Har yanzu malam da ciwuruka a jikinsa, matarsa Malama Zinatu akwai ciwuruka a jikinta, amma sun hana. Ba mu san dalili ba. Suna so malam ya mutu ne da ciwuruka ko me suke so? To muna ai isar da sako su sani cewa tsugunna ba ta ƙare ba a Najeriya matuƙar ba a ba malam Zakzaky fasfot ya je neman lafiya ba. Komai na iya faruwa, ba mu da tabbas. Idan dai muka ga cewa lallai ba za su bar malam ya fita ba, to kwalta da tituna da muka fito a cikin ƙasar nan yana nan shashare, za mu ci gaba da fitowa. Wannan kuma ba tare da tsoron abun da zai faru ba, ba abun da za su yi wanda ba su yi ba. Saboda haka muna kira ga ainihin wannan azzaluman hukunta su gaggauta ba malam ainihin wato fasfot ɗin shi domin ya fita ya nemo lafiya. In ba haka ba, rijalullahi maza suna nan wa'inda suna jiran, sun ɗauki rayukansu sun sa a kafaɗa, suna talla, suna so su saida don Allah ya ba su aljanna. Muna nan muna jira, muna raka su ne, muna raka su ne. Matuƙar ba su ba shi fasfot ɗin shi ba, akwai yiwuwar mu dawo kan titi, akwai yiwuwar mu dawo kan titi. In muka dawo kan titi kuma ba za mu tsaya ba sai lokacin da malam ya fita waje. Kuma da shike muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Abdulhamid Bello, wanda ya tarbe mu, za mu bashi domin ya sa mana albarka. Dama irin albarkar su muke so, insha Allah. Akramukallah, tafaddal, masabuka min salawati ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي، هيهات منا الذلة.
To, alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sanya mu cikin masoya iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma ya ba mu dama raya wannan muhimmiyar sunna ta ziyarar 40 ta hanyar tattaki, kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Hassan al-Askari cewa min alamatul mu'min ziyaratu 40. Ya kawo abubuwa guda biyar cikin alamomin masu imani, daga ciki akwai wannan ziyara ta 40. Malam Ali ya riga ya magana akan asali da yadda dai aka fara tattakin 40 har zuwa yanzu, wanda aka wayi gari ya zama shine taro mafi girma a duniya wanda ake gudanarwa a Karbala. Mu ma mun shaida a nan nahiya cikin programs ɗin da muke gabatarwa wannan harka, to yanzu na ainihin tattakin 40 shine kan gaba wajen jawo mutane da 'yan uwa baki ɗaya da ma al'umma gaba da wanda kuma shine taro mafi girma, shine taro mafi tasiri. To tun kafin waƙiya har zuwa ma cikin waƙiya har zuwa yanzu da ainihin ake ganin alamun faraji. To wannan taro namu nan na yau, kamar da 'yan uwa ta za su gani, wannan wani ɓangare ɗaya ne cikin ɓangarori guda bakwai da da suke tattakawa zuwa cikin Zaria, ma'ana zangon tashi na Kaduna, wanda suka tattaka yau har suka shigo cikin garin Zaria. Mu dama 'yan cikin garin Zaria aikinmu shine tarbansu. Na san 'yan uwa cikin Zaria da yawa ma za su yi mamaki su ce, "Ah, Wace muzahara ne kuma yau ake yi, ba su da labari. Don za a gane kusan mafiya yawa baƙin fuskoki ne, ba 'yan Zaria da yawa. To dama dai tarba ne ake yi, su kuma sun tattako suka ƙaraso nan. To kuma Malam Ali ya riga ya gama bayani. Da irin da ne da sai kawai su koma inda masauki yake su yada zango, ainihin kuma sai a wuce a saurari jawabi daga jagora a Husainiya, kamar yadda suka saba gudanarwa a can baya kafin waƙiya. Ko insha Allah shi ma wannan yana nan tafe bi iznillah. Domin duk abin da ya zo al'amarin harkar nan, musamman abin da ya shafi raya al'amarin iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ashura ne ko tattaki ne, to ya zo ne fa ya zauna daram, ba ya zo don ya kushe ba. Saboda haka yana nan daram. Saboda haka kuma sauran ɓangarori su ma suna tafe. Jiya an yi na hanyar Fambeguwa, a yanzu haka ɗin nan da muke magana akwai zangon tashi, ɓangare na zangon tashi na Kano, su ma suna kan hanya, da sauran wurare dai duk suna nan ana wannan tattaki ɗin. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tasirin al'amarin, kuma ya sanya zama shine sanadin farkawan wannan al'umma baki ɗaya da ɗamfaruwanta da macecin wannan al'umma mai son samar ma wannan al'umma 'yanci da kawar da zalunci, shine Imam Hussein alaihi salam. A wannan zamani kuma wanda ya riƙi wannan tuta, jagoran mu Sharafuddin Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Sannan kuma bayan ma wanda za a gabatar a Zaria, akwai kuma har wala yau wanda za a yi a Abuja. Saboda haka kamar wannan ɗan sanarwa ne cewa waɗanda suke da zarafi daga nan ma dai akwai zuwa Abuja jibi Talata. Insha Allah akwai taron 40 bi iznillahi a can, amma dai daga baya dai za a ji yadda al'amarin zai kasance ta hanyar da aka saba jin saƙonni. Saboda haka ba tare da na ƙara tsawaita ba, dama al'amarin na su 'yan yankin Kaduna da ban san ko akwai wani abin da suka ƙara shiryawa ba. Akwai wani abu? To insha Allah sun ce mu cika da addu'a. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka jiƙan Imam Hussein alaihi salam, ka sakanta masa bisa zaluncin da ainihin aka yi masa, ka tsine ma Yazidawa, Yazidawan wancan zamani da Yazidawan da ainihin za su biyo baya akan irin wannan zalunci har zuwa tashin kiyama. Allah ta'ala ka sakanta wa jagoran mu Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Allah ta'ala ka ɗaukan mana fansa akan maƙiyanmu da zaluncin da ainihin suka yi mana. Allah ka saka ma dukkan 'yan uwa, musamman waɗanda Allah ta'ala ka ba su daman tattaki da suka yi, ka saka ma kowa da ya taka da kowane taku da kankare zunubi da ainihin samun daman shiga aljanna. Kuma Allah ta'ala ka kasance tare da 'yan uwa masu tattaki a ko'ina a wannan ƙasa, da ma masu tattaki a ɓangarori daban-daban na can inda ake tattaki na asali a can Karbala. Allah ka kasance tare da mu baki ɗaya. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. Sai mu cika da Fatiha, Allah ya amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.